Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Kowa ɗauko bairo ya rubuta. Duk wanda ya abu shidan nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na lamunce masa zai shiga aljanna. Na farko, usduqu iza haddastum. Duk abin da za ku yi kusa gaskiya. Maganarka gaskiya, aikinka gaskiya, shirinka gaskiya, tafiyarka gaskiya, a aƙidarka ka zama mai gaskiya, a mu'amalarka ka zama mai gaskiya, a ibadarka ka zama mai gaskiya, ka rayu akan gaskiya, ka mutu akan gaskiya don ka shiga gidan gaskiya. Abu na biyu, wa aufu iza wa'adtu. Duk abin da kuka yi alkawari to ku cika. Duk alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba, to kada ka ɗauka. Cika alkawari yana cikin babban abin da yake ba mutum kima. Na yi alkawari zan yi, to yi. Na yi alkawari ba zan ba, to kakka yi. Na yi alkawarin zan zo, to ka zo. Na yi alkawarin ba zan zo ba. Ka kiyaye alkawarin ka har mutane su yi maka shaida cewa in dai kai ne kai alkawari, to baka wasa da alkawarin ka. So da kowa ya duba ya ga yana ɗaukan alkawari ya cika ko baya cikawa. Wannan matsalar ba ta wasa ba ce. Sannan ya ce wa'addu iza atumintum. Ku bayar da amana idan an amince muku, an baku amana. Duk wanda ya amince maka ya baka amana, sawa'un amana ce ta magana ko amana ce ta aiki ko menene dai amana take shiga cikinsa, don tana shiga komai. Don an baka amana, ka riƙe amana, ka kula da amana, ka tabbata akan amana, ka tsare amana. Ka riƙe waɗannan abubuwan guda uku, wallahi ko ina ka shiga sai ka yi daraja. A ce kai mai cika alkawari ne, kai mai gaskiya ne, kai mai riƙon amana ne. Siyasa za ka yi, mulki za ka yi, aure za ka yi, duk komai waɗannan sinadarin guda uku sun shiga suna gyara shi. Idan kishinsu ya shiga yana lalata shi. Sannan sai ce wahfazu furujakum. Wannan shi yake da nauyi. Ku kiyaye farjinku, ma'ana ku abubuwan da ake so mutum ya kiyaye a nan abubuwa ne guda shida. Mafi yawan barna da ake yi, waɗanda ake amfani da ake kiransu aljara'imul jinsiya, guda shida ne. Na ɗaya, zina, shine namiji ya nemi mace ba ta hanyar aure ba. Ba lokaci, zinan nan ita ma wajen hawa 11 ce. Akwai zina matan aure da mijin aure, akwai matan aure da ba mijin aure ba, akwai zina da maharim, uwa ko yar uwa ko shiƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya, akwai zina da makusanciyarka, kanwarka ko yarka, akwai zinan matan aure da mijin aure, akwai zinar bazawara da saurayi, akwai zinar saurayi da suna nan hawa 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 hawa. Kowace kuma akwai zinar da ƙwaya ɗaya daidai take da wata zinar kuma 10, kamar zina da matan makoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ninka ta zina ce har sau 10, saboda zina ce haɗe da cin amana. To wannan zina kun ga ɗaya ɗaya kenan. Na biyu, Dr. Abdullahi Gadon Kaya bana bayani, shine namiji ya nemi namiji, wa iyazu billahi, shine luwaɗi. Na uku shine mace ta nemi mace, shine sihaki, wato maɗigo. Sannan na huɗu shine mutum ya nemi dabba. Akwai waɗanda ake ba su tsafi ko sihiri cewa sai sun je sun nemi dabba. An sha kamo mun mutum yana neman dabba. Sannan na biyar shine mutum ya dinga mulmula hannunsa, istimna'i, har ya fitar da mani, ko mace ta dinga sa ɗan yatsanta a gabanta har ta fitar da mani. Wannan shi ake kira istimna'i. Sannan na shida shine traveling baby, ko kuma da ke sex doll. Yanzu saboda tsabar yahudanci, kamfani aka yi a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Asia, ake ƙera azzakari irin na namiji da farji irin na mace da 'yan tsanar jima'i, tana na ana sai da ita a intanet. Mutum ya siyo 'yan tsana ya dinga kwanciya da ita, ko mace ta siyo azzakari irin namiji ta ɗaura a jikinta, ta yi masa batir ko ta yi masa caji ya dinga mu'amala da ita, ko namiji ya siyo abin da ya kama da mace yana kwanciya da shi. Wani tsaban yahudanci ne ya shigo. To waɗannan su ne hanyoyi na jara'imul jinsiya guda shida. To kakkai ko ɗaya daga ciki. Sai ce wa kufu aidiyakum, ku kuma kiyaye hannunku. Hannun nan duk wata barna mafi yawa da shi ake yi, da shi ake kisan kai. A ɗau bindiga a harba, a ɗau wuƙa a caka, a ɗau sanda a doka, a ɗau gariyo a sara, a ɗau kibiya a harba. Ka ɗauki dukiyar mutum, ka naushi mutum, ka daki mutum, ka jiwa mutum rauni. Wannan hannun naka shi in aka fara shari'ar sama kaɗai ka shiga uku. To da aka mutum ya kiyaye hannunsa.
Duk abin da ya san ba alheri zai ba, kada ka yi da hannunka. Wa kufu aidiyakum shine doka ta biyar. In dai zaka iya tsara hannunka, to ka shiga cikin wannan dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Sai na ƙarshe ce wa guddu absarakum, wa guddu absarakum, ku dinga rintsa ido kuna kau da kai. Sahabbai sun haɗu akan hanya suna zama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin majalisa ta bakin hanya. Suka ce ya Rasulullah, ba makawa a nan muke zaunawa. Sai ce in ba makawa sai kun zauna, to ga dokokin hanya guda biyar. Guddu absarakum, ku rintsa ido, kada ku dinga kallon matan mutane. Doka farko da ya sa musu. Sannan ya ce ku umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, ku amsa sallama, sannan ku shiryar da wanda yake neman shiryarwa. Kun ga ashe kenan a taƙaice wannan hadisi, ka je ka rufe idan ka kalle shi da kyau, ko ka nutsu da kyau, ka ga cewa waɗannan dokoki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa cewa an ka kiyaye su zaka shiga aljanna, wanda aljanna nan shine gidan ƙarshe,